To, kamar yadda na yi magana a bidiyo na farko, idan mace tana so jikinta ya ciko, ya gyaru ko ina nata, ina magana akan dirinta ya fito sosai. So akwai hanyoyin da ake bi wanda ba su da illa, wanda malaman Musulunci ko kuma in ce littattafai, likitoci na zamani da na gargajiya duka sun yarda da wannan ingancin waɗannan abubuwan. Kuma idan ba a manta ba, a bidiyo na farko na yi magana akan cewa bidiyo na farko yana da alaƙa da bidiyo na biyu. A bidiyo na farko na yi magana akan aya da kuma riɗi, yadda za a yi amfani da su mace ta gyara jikinta, ko ina ya ciko, jikinta ya gyaru sosai cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. To, a wannan bidiyon ma zan yi magana ne akan aya da riɗi, sai kuma abu guda da za a ƙara. Idan mutum ya je mahauta, ko kuma in ce mahauta, mayanka kenan ko, musamman inda suke yanka raƙumi, to akwai tozon raƙumi. Akwai tozon raƙumi, ba nama ba ne ba, kitse ne. Wannan shi ne ake cewa durutul jamal, tozon raƙumi. To wannan tozon raƙumin mai ne, yana da tasirurruka daban-daban. Ana amfani da shi a mayuka na gyaran jiki, jiki yayi kyau, fata sosai. Wanda suka sani sun sani, fata tayi kyau sosai. Ana amfani da shi kuma yana hana bushewan fata, sannan kuma ana shan shi yana magani sosai. To yanda za ki shi ne, idan kika samu aya da riɗinki kamar yadda na faɗa a bidiyon farko, kika gyara su, kika niƙa su guri guda, sai ki samu tozon raƙumi. In kika je wajen mahautan nan kika siyo tozon raƙuminki, sai ki zo sai ki sa shi a wuta, zai narke. In ya narke sai ki ƙara zuba, sai ki samu mazubi ki zuba shi a ciki. Kika zuba shi a ciki, sai ki bar shi da kanshi zai koma ya haɗe ya zama kamar kitse. To yanda za ki shi ne, idan kika samu abin da za ki dama a madara ko a nonon, sai ki ɗebo wannan garin aya da riɗin nan, sai ki ɗebo kamar cokali 2, sai ki zuba, sai ki ɗebo tozon raƙumin nan cokali 1, sai ki zuba a ciki, sai ki gauraya shi a madara ko a nono, ki kaɗa, ki sha da safe, ki sha da yamma. Shi ma wannan za ki sha kullum kullum tsawon kwana 21. In Allah ya yarda, duk abin da kike nema na jiki za ki samu ba tare da kin sha wata wahala ba. Kamar yadda wanda suka sani, wanda suka yi amfani da irin magungunan da muke haɗawa, su lokaci ƙanƙani suke aiki kuma ba su da wani side effect, sai dai ma side benefit, domin hadisai ne suka zo daga manyan bayin Allah cewa duk wani abu wanda a ce Islamic medicine, to bai da wani side effect sai dai side benefit. Wannan kuma duk abubuwa ne wanda abincinmu ne ma yawanci, wanda ba za su ba mu wata illa ba. Insha Allahu sai kuma bidiyo na gaba wanda shine na ƙarshe.